Tafiyar ajali.
Ai ka kaddara cewa ba za ka koma ba. Kwananka ya ƙare. Wannan dajin babu kowa a ciki sai aljanu sai ni, kuma wannan dajin kakannina ne. Duk abin da ke cikin dajin nan, wala mutum ko dabba, ya zama namana.
Ƙarya kake. Wallahi tallahi baka isa kaman irin kisan da kama ƴan uwana ba. Mugun muridi wanda baka da aiki sai zalunci. Ba za ka iya faɗan ba sai ka ɗau makami.
Na maka harbe ni. Tunda har ka harbe ni, zan je gida, zan yi jinya, amma ka kiyayi dawowa ta.
Kai, kai, Abba, tashi, tashi. Me ka harba? Me ka harba ce? Na hana ka harbin zomo a faɗin jejin nan idan kaga zomo kar ka harbe shi. To yanzu kaga abin da ka harba. Ka gani ko ba gani ba? Kana tambaya na ina take? Wuce mu tafi gida. Wuce mu tafi gida.
Ajali in ya iso ma a tafiya sai kai ta fama. Manufa ke canja suna a duniya dare da rana. Mutuwa in ta zo da sauri sai ai shirin tafiyar ajali.
Kowace irin halitta. To bari in gaya maka, ɗanka ya min laifi, ya zama dole in ɗauki hukunci a kansa. Sarkin dawa, ka yi haƙuri, na riga na alƙawari.
Na dawo gare ki ne in baki haƙuri ba dan ina jin tsoron ki ba, sai dan kasancewar mun miki laifi. Ina son sanar da ke cewa Allah yana tare da mai haƙuri. Amma in kika ce za ki cutar da ɗana ba za ki haƙura ba. A shirye nake in yi fito na fito ni da ke.
Sarkin dawa, haka ce? Haka ce? To ashe kuwa za mu yi fito na fito da ni da kai. Kande, matar sarkin dawa. To ki sani mijinki ya ɗauko ruwan dafa kansa. Ɗanki ya cutar da ni, sannan zan rama, ya ce ba zan rama ba?
Ai ni a gani na abin da ya shi ne ya dace. Ya yi daidai. An miki laifi an je an baki haƙuri, amma dan me ba za ki haƙura ba?
Ai dama na san bai wuce gidana za ki shigo ba. Kuma ina son tabbatar miki mummunan nufinki akan ɗana ba zai cika ba. Kuma duk ran da kika cutar min da ɗa, na yi rantsuwa sai na rama masa.
To ka sani cewa, amma barin gaya muku, ni kaina ba ku gagare ni ba, zan dawo zan gama da ku in har ban ɗauki fansa akan ɗanku ba.
Wannan tsakar gidan fa ta yi rantsuwa sai ta ɗauki fansa. Ka san irin mutanen nan riƙo ne da su fa idan aka cutar da su. Ba ka tsoron garin ɗaukan fansa ta je ta hallakar da kai?
Ke kalle? Ke? Ke kalle? Me yake cewa ne? Babu wata maiya ko matsafiya da za ta yi nasara akan ɗana. Matuƙar shi ma ya kiyaye a bisa ƙa'idoji da dokoki da gindaya masa.
Komai in za ka nema to ka zama mai halin girma. Ajali.
Ana ya na ganka hannu rabbana iyaye mana masifa.
Wallahi abba yau ban samu komai ba.
Kenan yau ka sha wahala.
Bari kawai abba.
Ɗana kenan. To zo ka zauna kai ma ka shakata. Ko za ka samu damar yin tunani kamar yadda nake yi. Zo ka zauna. Ko kana shakkan ubanka ne?
A wane ni abba?
Ka gaji.
Na abba.
Tafiyar ajali.
Ni Na rantse da sarkin da yake tada matattu bayan mutuwarsu. Sai na ɗau fansar abin da aka yi wa ɗana, sai na ɗauka. Kande, ki shiga cikin ɗaki ki ɗauko min tsohuwar ajiyar da na daɗe ban yi amfani da ita ba, sai na ɗau fansa na kuma rantse.
Ajali in ya iso ma a tafiya sai kai ta fama.
Ɗana.
Manufa ke canja suna a duniya dare da rana.
Mariya! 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 Kin cutar da ni, kin cutar da ɗana, kin zalunce shi. Me miki?
Ban cutar da ɗanka haka kawai ba. Ya taɓa ni ne shi sa ni ma na taɓa sa. Na ɗauki fansa ne a kansa.
Ɗana ko ya miki laifi, bai kashe ki ba. Dan Kande, kin ga wancan gari? Daga yau a cikinsa za mu ci gaba da rayuwa. Mun daina rayuwa a cikin daji. Mu je ga hanya.
Kin kawo kanki da kanki ɗakin mutuwa. Sai irin mugun kisan da na ga dama zan miki. Nan ɗakina ne. Mahauta ta ce! A nan nake kashe mutane in ci namansu.
Dan Allah me muka yi maka kake bin mu ɗaya bayan ɗaya kake mana mugun kisa?
Ba ni da amsan wannan tambayar taki.
Me? Me? Eh? Sofa mafarki na yi. Mafarki mafi muni wannan mutumin ya buga min guduma a kaina. Wallahi tun da nake ban taɓa shan wahala yadda na sha a mafarkin nan ba, ina gudun kada wannan mafarkin namu ya zama gaskiya.
In Allah ya mafarkin ki ba zai zama gaskiya ba. Amma a gaskiya ba zan iya koma gida ba tare da ƙanwata ba, ba zan iya ba. Ba zan iya ba gaskiya.
Ke ma ba za ki koma ba. Ki kaddara kwananki ya ƙare. Ajalinki ina hannuna. Ke kuma mafarkin da kika yi, hukuncin da zan miki sai ya fi mafarkin da kika yi.
Da yardan Allah ba zan haɗu da hukuncinka ba, ba zan haɗu da mugunyan kisanyanka ba. Da yardan Allah sai ka haɗu da hukunci mummuna mugu mariɗi.
Dan Allah ina mai roƙonka idan ƙanwata na raye, ka saka min ita dan Allah mu koma gida. Idan kuma ka kashe ta, ka ba ni ƙanwata dan Allah ka taimaka mana.
Ƙanwarki tana nan a raye. Ina nan ina mata azaba. Ban kashe ta ba. Zan haɗa ke da ita in kashe ku yau.
Komai in za ka nema, to ka zama mai halin girma.
Ina kake ne? Baka zo gidan nan ba kwana biyu.
Ai bana nan, bana ƙasar, ni ma jiya na dawo da daddare. Ba wanda ya sani, mutuniyar ma so nake kawai in surprising ɗinta ya dai ta ganni kwatsam kawai.
To, ba wani abu. Shi yasa ma baka san me yake faruwa a cikin gidan ba. Amma idan ka shiga gida, Hajiya za ta sanar da kai.
I hope dai ba wani problem ko? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umar, sanda zuwa. Umar, muna cikin tashin hankali. Baƙin cikin abin da ya faru ya sa Hajiya cikin rashin lafiya. Yau kimanin wata 2 kenan babu labarin su Safiya. Wai sun shiga wani ƙungurmin daji sun ji yawon buɗe ido, ba su ba labarinsu.
Kimanin su nawa ne suka shiga cikin jejin?
To, an ce sun kai kimanin su 7. Tun daga lokacin Hajiya take cikin tashin hankali, ba mu daidaita iya sai da Allah ka mana gudunmawa.
Allah ya samu dace. Hajiyar na ciki ne?
Tana ciki. Ke ka ga halin da take ciki sai ka tausaya mata.
Allah ya samu dace.
Samu.
Bari in shiga mutu. Sai na fito.
Allahu ya alamu, Allah kaɗai shi ya bar wa kansa sani. Yara biyu, ni dai ina tunanin dajin nan ko kuma wani bakin aljani ne, ko aljanu, ko bakin maridi, ko kuma mayu, su suke hallaka mana 'ya'ya.
Amma kina ga ba wani abu ba ne yake barazana da rayuwar mutane? To in ma ba shi ba ne, to ma menene?
Dama wannan dajin, kana zuwa bakin dajin ba za ka ga a rubuta ka kula da kanka don ka sanya za ka yi ka tsira daga sharrin wannan dajin. Ana tunanin ma ko aljani ne, ko bakin maridi ne, ko kuma mayu, su suke hallaka rayukan mutane a cikin wannan jejin. Amma 'ya'ya biyu, 'ya'ya biyu.
Ko dai namun daji ne suke ta arangama da mutane a wannan gurin?
Ba namun daji ba ne. Ban taɓa je an yi tunanin cewa namun daji sun cinye wani ko kuma sun ba wani illa ba. Tsawon wata 2 ba a ga 'ya'ya ba. Kawai wannan ina dai gana ganin kawai dai bakin maridin nan ne. Shi yake hallaka mana 'ya'ya.
Umma, ina gabatar miki da Umar ɗan abokina, baban shi amini na ne sosai a matsayin miji. Kuma lokaci yayi da nake son aurar da ke a gare shi.
Mai sunan mama, dama wannan alkawarin yana ƙasa. Tun mahaifin Umar yana da rai, aka yi alkawarin za a haɗa ku aure da shi. Don haka yau na ce bari mu sanar miki kar ki ji abin daga sama. Kin ji?
Haba Umma. Haba Umma. Me yasa ba za ku bani auren mijin da nake so ba? Sai ka ce kuna neman kai da ni. Ni kawai ku faɗa mun, in kun gaji da ni ne sai ku faɗa mun kawai ku gaya mun.
Mai sunan mamana, dukkan iyaye na gari suna zaɓar ma 'yarsu mijin da ya dace don farin cikinta. Kuma ina shawarta ki da ki biyayya kamar yadda muka zaɓa Safiya mijin da za ta aura. Kawai yanzu abin da nake so Malam Umar, tashi ku je ku fahimci junanku. Ku je ku fahimci junanku shine abin da ya rage. Ku tashi ku je.
Saboda ina ganin haka ya dace. Zuciyata ta riga ta raya min kawai in so ki saboda ke kika dace da matar da zan aura.
Kana tunanin ka dace da ni?
To wallahi bari in faɗa maka. Ba na son ka. In fact, henceforth ka ƙara zuwa gidanmu, kana ji na?
Kai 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 kai. Ramsi, me haka?
No, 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 no. Kar ki dakatar da ita ko ki mata wani abu. Ai ba a shiga tsakanin masoya ai. Eh, ai abin da kake so ko me ta mun fiye da wannan. Lamsi!
Haba Umma, tunanin me kake ta yi har kaman baka cikin hayyacin haka? Ko kana tunanin wannan yarinyar ne Lamsi?
Kaman ka shiga cikin zuciyata, kamar ka san tunaninta nake. Ka san a duniya babu babbar damuwa a ce wacce kake so ta shiga cikin wani hali. Kimanin wata 2 kenan tun da suka shiga cikin jeji ba a san yadda suke ba. A suna raye sun mutu, Allahu ya alamu. Zakuna sun cinye su, kuraye ne, wannan kuma sai Allah.
Ƙwarai, tuntuni na daɗe da samun wannan labarin. Yanzu haka ma ana shirye-shiryen shiga wannan dajin don ceto rayuwarsu.
Zan san duk yadda za a yi a sani a cikin wannan tafiyar, ko ana ha maza ha mata, insha Allah.
Amma sai nake ganin kaman kama kara. Saboda a gobe Colonel Cecilia za ta yi lecture akan tafiya shiga wannan dajin.
A daman wani ɗan damuwa ne yake tafa da ni. In san na je course na dawo, to sai na ga na ji labarin akwai wani special assignment da za a je, shine nake so a ɗan yi ƙoƙari a ɗan sa suna na koya yake da Allah.
Ai ka makara ai. Amma ina ganin bari dai in gani. Bari in duba in gani yadda za a yi. Ka ji ko? Karka da bari zan ga abin da zan yi.
Yawwa, a taimaka min da Allah saboda yanayi.
To shikenan. Ba damuwa, bari za mu san da yadda za mu yi.
Morning, ma.
Abin da nake so da kowane ɗayanku ya sa a cikin zuciyarsa cewa rayuwa tana da muhimmanci sosai. Saboda haka ina son kowa a cikinku ya yi tafiya ne tamkar rayuwarsa tana da muhimmanci. A cikin wannan tafiyan da za ku yi, kamar yadda kuka gani a cikin map, ina so ne ku yi tafiya tare da kiyayewa, saboda a cikin dajin nan ana tunanin ko mariɗi ne ko aljani ne a cikinsa, amma an fi ganewa da maye ne. Saboda haka ku riga tafiya kuna kiyayewa. Am I understood?
Yes, sir!
Am I understood?
Yes, sir!
Last Corporal Umar! Son ka sa a cikin zuciyarka cewa wannan tafiya a hannunka take, kuma duk abokanan aikinka ɗin.
Me ku zai yama a cikin yanki na?
Labarin ki ya zo mana saboda irin mutanen da kike kashewa a cikin dajin nan.
Shi kenan na yi laifi kenan? Don mutanen ku sun zo yanki na inda nake rayuwa? Alƙawari na ne duk wanda ya zo yanki na inda nake rayuwa ba zan bar shi da rai ba. Kuma kuma kanku ba zan bar ku da rai ba. Ɗayan bayan ɗaya sai na kashe ku.
Oh, to shikenan. Daga kanmu rayuwarki ta zo ƙarshe. Kina ji? Fire! Yau, la ilaha illallah Muhammadu Rasul. Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki mun rai.
Kai da koma gida har abada muna nan da kai za mu yi rayuwa.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki min rai. Na rantse da Allah gona zan koma, zan koma. Dan Allah, dan Allah. Wayo.
Komai in za ka nema, to ka zama mai halin girma. Ajali ya iso ma a tafiya sai kai ta fama. Manufa ke canja suna a duniya dare da rana. Mutuwa in ta zo da sauri sai ai shirin tafiyar ajali.